Za mu ba da ɗan takaitaccen tarihin jima.
Wasu da yawa ma ba su san abin da ake kira jima ba, ba su san yanda ake jima ba.
Kaga Kur'anin ga ma da ka gani, Kur'ani mai girma, sarkakakken abu ne. Ana dokan fata da ka ganin ga, a yi ma ainihin Kur'ani ado.
In ma kana jima, ba sai ka je kana yawon exercise ba.
Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da kasancewa da mu war haka akan wannan tasha mai albarka na Gaskiya TV. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Waye, wanda zan gabatar muku da wannan shiri na gargajiyarmu a yau. Allah ya kawo mu a sabon mako wanda za mu leka a fanni na sana'a, sana'an da ake ce ma jima. In aka ce jima, menene jima? Sana'an jima wanda a asalin shi Hausawa suka gaje yinsa. Akan haka, mun shigo a gun mai martaba Sarkin Zangon Ankara, Sarki Alhaji Yaya Amisu Bako, wanda ya kasance shine shugaban 'yan jima. Za mu shiga a gunsa saboda ya ilmantar da jama'a game da sana'a na jima. Kafin haka, sai ku biyo mu domin mu ji farkon bayani akan jima a bakin limamin ciki, Malam Salisu Bako.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. A taƙaice za mu ba da ɗan takaitaccen tarihin jima. Za mu iya datso shi daga mai asali, domin a kan masu asali ake fara magana asali. Su annabawa duk inda aka yi suke da asali, domin su ne farkon halitta, suka haifi dukkan halitta. Ko ba haka ba? Duk ɗan adam dai Annabi Adamu ya haife shi. Annabi Adamu ba annabi ne. To da mu datso shi daga annabin da aka kira shi da suna Majemi, wanda muka sani a cikin tarihi, shine Annabi Shamwil, ɗaya daga cikin annabawan da suka gaji Annabi Musa bayan Annabi Musa. Shi kuma yana ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila, dangi ne na Annabi Yusuf, cikin zuri'a Annabi Yusuf. Yayan ne Annabi Yusuf nan za ka ji akwai wani Abdullawi. To shi Lawin nan zuri'an shi ne wannan Shamwilin nan. To lokacin da suke Banu Isra'ila suka rasa Annabi Musa, to Annabi Musa ba shi na yanzu, ya kamata ana jabbarawa na tsananta musu, Allah zai kawo musu gudunmuwa. Shine aka ce to za a naɗa musu shugaba, Allah zai naɗa muku shugaba wanda zai jagorance ku kuma ku tafiyar da lamarinku, kuma duk inda kuka huskanta na yaƙi ku yi nasara. To su duka suna jira wa za a ba su, za a zaɓan musu. Muna son Allah ka zaɓan muna shugaba mu bi bayan shi mu yaƙi waɗanda ke takura muna ma'ana. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bari aka sanar da su cewa akwai akwatin da za a kawo, mala'iku za su kawo wannan akwatin. To wannan akwatin nan in aka kawo, wanda aka ajiye gaban shi shine Allah ya naɗa muku. To sai aka kawo, da aka zo da akwati, sai akwati ya zo ya sauka gaban Annabi Shamwil. Shi Annabi Shamwil gaban shi akwati ya sauka, sai aka ce to shi aka naɗa muku ya zama shugaba. Sai suka yi inkari kaman ai sun fi shi daraja, su masu kuɗi, su kaza da kaza, shi kuwa da aka ba shi sarautan ga dai zama ta kaka dai zama sarki kanmu, alhali shi majemi ne. Wato sun rena ainihin aikin da yake yi. To nan jima ya samu, Allah kuma ya ce nan shi ne kuma zai zama shugabansu.
Kuma shi ya jagorance su, ya shugabance su, kuma annabta ya yi aiki kan shi har suka yi nasara, suka tafiyar da lamarinsu. To a taƙaice daga kan shi aka fara ce mu muka samu tarihin cewa ana ce ma wani Dabbagan, wato majemi, majemi. Dan menene za a sa majemi ya zama shugabanmu? To kuma in ka lura, jima yana da asali tun da, domin shi fata da shi ne aka yi suturan farko. Domin su annabawa kamar zamanin su Annabi Adam ganye suke amfani da shi, da su tun da suka yi abin da aka fitar da su aljanna ganye suke amfani da shi. To yanzu da za a zo a yi sutura, an zo ana yi da fata. Wannan fatan ya yi amfani har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, har zamanin tabi'ai ma, zamanin irin su Imamu Shafi, duka wayannan lokacin nan duka mafi yawa fata ake sawa, kuma fatan nan shi an jeme shi. An gane ko? Sannan kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya tabbatar lokacin salka da sauran duk abin da ake yi da fata ake yi. To Manzo Allah ya tabbatar musu da fatan cewa ko yaya aka yi, in aka jeme an tsarkake shi. Saboda waɗansu sun ga an kashe mushe, mushe ya mutu, suna jan dabban za su je su yar bola. Sai Manzo Allah ya ce, a'a, ya suke hakan ga? Ayin suka riƙi fatan suka gyara, ai sun yi amfani da shi ko da sun yadda naman don mushe ne. Sai suka ce ai mushe ne ya mutu, don haka suna ganin fatan ce. Ce a'a, ai in an jeme shi ya tsarkaka. Shi aka san duk fatan da aka jeme ya tsarkaka. Saboda shi kaga yanzu za a iya amfani da takalmi, za a iya amfani da belt ba tare da an yi binciken wani fata ne aka yi da shi ba. Ka fahimta ko? Saboda an sanar da mu cewa jiman nan, kankaran nan da ake yi na jima yana tsarkake fata ɗin. An gane ko? To asalin shi kenan. Saboda shi jima asali ne, abu ne mai asali.
Masu kallonmu, ina fatan kun gamsu da wannan zance akan farkon jima game da annabawanmu. Bayan haka, don samun cikakken bayani, za mu sake komawa da ku a gun nan na mai martaba sarkinmu, Sarkin Zangon Greater Accra, saboda mu samu cikakken bayani akan asalin jima. Sai ku kasance da mu, masu kallonmu.
Sarki Alhaji Yahaya Hamisu Bako. An haifi Sarki Alhaji Yahaya Hamisu Bako a shekarar ta 1933 a birnin Accra. Ya yi karatun Islama a wurin Malam Gambo, wato karatun Alkur'ani mai girma. Daga nan ya ci gaba da karatu a gun Malam Zubairu, sannan zuwa wurin Malam Daku, inda daga bisani ya yi karatu a gun Malam Muhammadu Ustaz Sabon Gida. Ya kasance majemi ne, kuma ya yi karatun boko a ɓoye domin iyayensa a wannan lokaci ba su yarda da karatun boko ba. Sannan daga bisani ya sanya kasuwanci a gaba tare da buga ƙwallon ƙafa, wanda ya buga wa tawagar Lions Heart, har ma ana kiransa da suna Robinson. Bayan haka ya dukufa da mai da hankali kan sana'ar jima, daga nan kuma aka naɗa shi Sarkin Sabon Zango. Ya kasance ya yi aiki a kamfanin PWD a matsayin road officer, sannan daga bisani ya koma sana'a a Cantonment a matsayin painter. Bayan ya bar sana'ar fenti ne ya koma zuwa sana'ar jima kamar yadda ya fara, inda daga bisani aka naɗa shi Sarkin Jima, sannan kuma Sarkin Sabon Zangon Greater Accra.
Gargajiya shine ainihin abin da muka gada. Yanzu ala misali, shi sarautan gama da nake kai, gadon shi ne, gargajiya ne. Shi yasa yana da muhimmanci ƙwarai. To wannan ma station tana gwada duk gargajiyan da ke akwai. To duk wanda ya bar gargajiya, to ya rena kanshi, ya kuma bar abin da ya gada. Shi yasa ku riƙa kallon wannan station, tana riƙa gwada muku gargajiya daban-daban, daban-daban, daban. Shi yasa Allah ya mata albarka. Jima ya samo asali a Najeriya, babu inda ba a jima, amma inda anka fi yin jima shine a Kano. Ya samo asali a Kano ne. Kuma shi a Kano kuma don kanshi asali ya samu a cikin Kano, kuma waɗanda sun ka fara zama Kano su suka kawo wannan jima. Asalin jima kenan har ya zo muna a nan. Kuma duk ƙasan duniya babu inda babu jima. Har ƙasan Turawa suna jima. Yasa jima muhimmin abu ne a cikin duniya. Amma mu namu ya fito a Kano ne, aka kawo mana shi a nan. Jima, wanda ya kawo mana jima a nan Sabon Zango. Shi Malam Bako yana samun baƙi iri daban-daban daban-daban, kowa kuma ya zo sai Malam Bako ya tambaye shi, "Menene sana'anka?" In Malam Bako ya tambaye shi sana'an shi, in ya gaya wa Malam Bako sana'an shi, sai Malam Bako ya ce, "Shiga cikin gari ka samu irin naka mutane." Amma wanda shi ya kawo jima, Malam Muhammadu, da ya kawo jima, da ya zo wajen Malam Bako, Malam Bako ya ce mai, "Sannu da zuwa." Sai Malam Bako ya tambaye shi, "Menene sana'anka?" Sai ce jima, amma fa ya fito daga Najeriya ne. Sai ce jima, sai ce kai, sai Malam Bako ya ce, "Kai namu ne, a ba shi waje ya zauna." Aka ba shi waje ya zauna, ya zo muna da jima. To da Malam Bako ya ce mai, "Ka zo ka ba mu labarin jima." Sai ya zo sai ya ce jima abu ne mai muhimmanci na gaske. Sai ya gwada wa Malam Bako yanda jima yake. Sai aka ba shi waje da gida da yake, sai ya buɗe majema a ƙofar gidan shi. Ya ce kowa ya zo ya koyi aikin ga na jima, aiki ne mai amfani. Sai duk iyayenmu sun ka zo, sai ya koya musu jima. Da ya koya musu jima, kowanne kuma sai ya iya jima. A taƙaice in gaya maka, gidan da ba gidan majema ba ne, to bai da yawa a cikin zango. Duk gidan zango, duk gidan majema ne. Albarkan jima ban iya gaya maka iyakacin shi. Kowa da jiman nan ya yi aure ya hayayyafa. Ni dan kaina da ka ganni nan ga zaune, Alhaji Yahaya Hamisu Bako, majemi ne wanda na gada ko kuma nake yi wajen rafani na Alhaji Safiyanu Bawa. Wajen shi, ni ne yaron shi a wajen jima. Shi ya koya min jima. A taƙaice bari in gaya maka, na haifi ɗiya ɗaya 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 10 cikin jima. Kuma kowanne suna nan a cikin jima na haife su. Kuma abin da ake yi in mutum ka haifi ɗiya ka yi ma ɗiyanka suna da shi, majemi ya fi kowa wannan abin. In kana yanka rago biyu ne, majemi ya yanka uku ko huɗu. Saboda darajar jima, jima akwai amfani ciki, akwai arziki ciki. Ai kuna fahimta na? Shi yasa jima, jima babu wani aiki da ya fi jima. Babu wani aiki da ya kai jima. Albarkan jima yana da yawa ƙwarai da gaske. Yasa jima abu ne wato wanda yake da ka je ka samo fata ko kuma ka so fata wajen mahauta, ka zo da ita da gashinta, ka je ka jeme ta duk irin kalan da kake so, wato ala misali, tun daga fari har baƙi, duk irin kalan da kake so ka yi shi da fata. Akwai shi kuma cikin jima haka nan. Kowane kala kake so ka iya kai, baƙi, ja, duk irin kala da kake so ka iya kai shi da jima. Kuma duk fatan da ake jima da shi, da dabban gida da na daji da na ruwa, fatan shi majemi ya jeme maka shi. Ai kuna fahimta na? Shi yasa jima bai da iyakacin albarka. Wanda duk ka gan shi a cikin zango nan, albarkan jima ya ci, wanda Malam Muhammad ya kawo muna. Shi dan kanshi da ya zo da ya fara jima, gwamnati ce ta ɗauke shi, ta ba shi aikin kwangilan fatan jima, yana kai mata, in yayi jima yana kai mata. Da shi da ake kujeru waɗanda 'yan sukuru ke zama kai, gidan sarƙa da shi ake aiki, ake musu takalmi da sauransu. Gwamnati ne ya ɗauke shi yana yi masa jima, yana kai wa gwamnati, gwamnati na biyan shi.
Mai martaba sarkinmu ya nuna mana albarkun da ke cikin sana'an jima. Bayan haka, mun tambayi sarki akan sana'an jima, Su wa ke yin jima? Ga abin da sarki ya gaya mana.
Wasu da yawa ma ba su san abin da ake kira jima ba, ba su san yadda ake jima ba. To amma sai in ce yanayi na zamani, domin shi jima gaskiya ba aikin rago ba ne, ba aikin malalaci ba ne, ba aikin mashayi ba ne. Wa'yanga duk ba su iya yin jima, domin jima abu ne wanda in ma kana jima ba sai ka je kana yawon exercise ba. Shi jima da kanshi exercise ne. Wato majemi da ƙarfin shi yake ƙarewa har ƙarshen shi ya tsufa, amma yana tashi yana tafiya. Gani yanzu ga saura wata 3 in samu 90 years, amma na iya tashi daga nan har gida na ƙasa, duk zango na iya yawace shi ƙasa, amma ina 90 years saboda jima akwai exercise ciki. Shi yasa amma yanzu yaran yanzu sai in ce miki lalacinsu ya kawo ba su iya yin jima, domin shi jima ba aikin malalaci ba ne. Aiki ne wanda mutum in ka san ciwon kanka kake yi. To yaran yanzu kuma ba mafi yawansu ba su san ciwon kansu ba.
Masha Allah, masha Allah. Mai martaba sarkinmu ya ce, wato sana'ar jima exercise ne. Ya ake yin exercise? Ya ake yi sana'ar jima ya zama exercise? Sai ku zo in kai ku wurin sarkinmu saboda ya nuna muku yadda sana'ar jima ya zama exercise. Bayan haka, masu kallonmu, na tuntuɓi sarki na tambaye shi, shin sana'ar jima ya samu zaunuwa ko ya samu karbuwa a wannan zamani? Shi sarki ya ce mini haka.
Yara da suka tashi ba su da wannan kishi, amma jima sai an naɗe ƙasa da abin jima. Ai mutanen North kenan ko? Ai ba su da wani aikin da ya kai jima. Yanzu haka mu da yake mun lalace wajen aikin jima, yaran ba su iya yi. Su ke kawo muna fatan da ake amfani da shi a nan ga. In kin je Absenta gashi nan su ke kawowa kala daban daban daban, kuma aikinsu kenan. Shi ne kuma sana'arsu. Shi can bai mutuwa. Mu ne nan lalacin yaranmu ya sa suka kasa yi har kaga ba majema. Amma har yanzu ana jima, akwai masu yi. Amma wanda suke koya ne sun ka ƙare. Kin kuma san an ce inda ba dan ɗan koyo ba da gwani ya ƙare. To babu makoyan, dole gwani ya ƙare. Yanzu majema duk ba su wuce mutum huɗu ko biyar ba a nan masu yin jima. Amma ana yi. Amma jima bai mutuwa. Bawku, Tamale, duka duk North duk suna jima da shi suke komai da komai, kuma suna kawo mana shi nan ga, kuma muna amfani da shi nan ga. Yasa mu lalacin yaranmu ne yasa ba su jima.
Jama'a masu kallon mu, na tuntuɓi sarki na tambaye shi, na ce mai wani shekara ko wani zamani sana'an jima ya shigo a Ghana? Sai ya ce mini haka.
Ai ka ga na ce maka ina da shekara yanzu saura wajen ko shekara 3 in samu 90 years. To na tashi na ga jima. Na tashi na ga ana jima. Ai ka fahimce ni? Na tashi na ga ana jima. Sannan ni kuma na shiga jima. Kuma na shiga jima ina yaro ƙarami wajen rafani na, ƙanin ummana. Wajen shi nake jima. Kuma duk da kuɗin jima ya yi komai da komai. Gida, duk gidan da ya gina da kuɗin jima ya gina. Har shi ya fara gina gidan sama a nan cikin zango, da kuɗin jima ya gina. Shi yasa jima babu wanda ya kai shi albarka. Shi yasa kuma ni ba zan iya gaya maka ma shekarun ba, amma tashi na dai ai ka ga na gaya maka yanzu zan samu shekara 90 years. To amma jiman na nan aka haife ni.
Na tambayi sarki ana jiman fatan kada, ga abin da sarki kuma ya ce mini.
To in gaya maka, fatan kada wanda an ka jeme, matan Turawa ke iya saye saboda darajan shi, kuɗin shi, ko kuma matan masu arziki na nan ganan, na nan su ke iya sayan bagin fatan kada wanda an ka jeme a nan gari saboda darajan shi. Kuma babu har tsari da ka sani ga ƙadangare, kwaɗo, Duk suna da fata, duk in an cire fatansu, majemi na jeme fatansu, kuma ana amfani da su. Yasa duk, shi yasa ce maka da naman dajin gida, da na daji, da na ruwa, duk majemi na jeme su, ana amfani da su. Kai, babu wani aiki da ya kai jima. In gaya ma, babu. Duk ana jeme su, kuma majemi ke jeme su. Da kuma ka kawo, ya san inda zai jeme wanga, ya san inda zai jeme wanga, ya san inda zai jeme wanga. Kuma duk abin da ka sani, mutum ke amfani da shi.
Bayan haka, Mai Martaba Sarki, mai da mai ake yi da fatan jima? Ga abin da sarki ya ce.
Na yi aikin doki, jockey. Hatta takalmin da muke hawan doki da shi na jockey, da fatan jima ake yi. Majemi ke jema a yi da shi. Ka duba, in kana duba sha'ani na arewa na sarakai, duk dawakan da ake hawa, da fatan jima ake adon dawakai. In yanzu ba ku hankalta ba, in kun je ku duba, har yanzu arewa akwai wannan gidan sarakai, duk da fatan jima ake adon komai da komai. Kai, hatta ɗakinka, in kana so ka yi ado, ka yi wani ado, sa fata wanda anka jeme ka gani. In mutum ya zo, fatar zai ta kallo. Ka fahimci na jima babu abin da ya kai shi, bari in gaya maka gaskiya. Kuma gaskiyan batun kenan. Komai da fatan jima ake yi. Komi da fatan jima ake yi. Yanzu haka an kawo takalmuna na roba da ake yi yanzu ga, sai ya lalace ya bar na fatan jima. Dole sai aka koma ana yin na jima. Har ya so ya kashe fatan jima, a ina, bai iyawa. Domin shi yana lalacewa, fatan jima kuma ba ta lalacewa. Kuma duk fatan da ka sani, na rago ne, sa ne, duk ana takalmi da shi. Ana kuma bagin ga da ka gani da mata ke, in ka ga bagi mai kyau, fatan jima ce.
Bayan haka, na tuntubi sarki akan fatu wanda ba na jima ba ne, wanda ake fitowa da shi a kasan waje kamar China da sauransu. Shi sarki ya ce mini haka.
Shi China da ka ce, duk abin da ka san suna iya yi da fata, muna iya yi da shi. Har ma wani abin da muke yi ba su iya su yi. Saboda hikiman da Allah ya ba mu a cikin jima. Domin suna zuwa suna ɗaukan irin namu, amma mu ba mu zuwa mu ɗauki irin nasu. Su zo su koyi namu, su tafi da shi garinsu, amma mu ba mu zuwa mu koyi nasu mu je. Saboda wato namu ya fi zama qualities da nasu. Domin wani abu ne nasu kaman inji ne ke yi, a sa cikin inji. Wanga kuma mu da hannunmu muke yi, ba inji ke muna ba. Shi sa namu ya fi na injin zama daidai. Domin duk inji ne ya iya ma ya yi kuskure ya wuce, amma hannun bai kuskure ya wuce. Yasa namu ma ya fi zama daidai da na Turawa. Yasa suna zuwa suna koyon namu. Kuma suna zuwa suna sayan namu, suna tafiya da shi.
Bayan haka, masu kallonmu, na tambaye sarkinmu mai martaba wani shawara yake da shi da zai gaya da matasanmu game da wannan sana'a mai albarka na aikin jima. Sai ku saurari abin da sarkinmu ya gaya mana.
To lallai inda ma sun gane yaran, ba ai sai na ce musu ma su zo ba. Inda sun gane yaran, ba sai na ce musu su zo su yi jima ba. Wallahi sai su yi gudu su zo su yi jima. Kamar yadda na gaya maka, na ce maka, kamar yadda na gaya maka, a cikin jima, ɗiya ɗaya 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 10 na haifa a cikin jima. To wanga akwai wani aikin da zai ɗauki nauyin wa'yanga. Kuma babu wanda ban kai makaranta ba, babu wanda ban kai sukuru ba a ciki. Inda sun gane, wallahi da sun yi gudu sun zo sun shiga jima. Ya fi musu zaman kashe wandon nan. Wallahi. To amma advice na kenan, yara in suna sauraren mu, su zo, akwai majeman, kuma akwai mahauta masu yanka fatan, su zo kuma mu koya musu jima, ya fi musu amfani. Wallahi in an suka zo suka shiga jima, Ba za su yarda a ce su je su yi aikin bature ba, wanda za a biya su wata ba. Ba za su ɗauki dutse suna jifa mutane ana ba su 10 Ghana cedi ba. Wallahi in suka zo jima, in ma ka zo ka ce musu wani abu, dariya zai maka, ya ce ba kai ma ka zo ka yi wanga aiki.
Bugu da kari jama'a, za mu kai ku birni na Kumashi saboda mu nuna muku inda ake gudanar da sana'a na jima, inda ake shirye-shirye, ake jiman fata, ake canje-canjen, ake dibiya wayansu sana'a dai zirga-zirgan da ake yi a kan jima. Za mu kai ku a birnin Kumashi saboda mu nuna muku. Amma kafin haka, masu kallonmu, kasancewa lokaci ne na zabe, ina jin zabenmu ba zai wuce wato mako 3 ba. Shi yasa za mu koma da ku domin mu ji me sarki yake da shi da zai gaya da samarunanmu, ko wani irin nasiha sarki yake da shi da zai yi ma samarunanmu a kan batun zabe wanda za a gudanar da shi a wannan shekara. Sai ku biyo mu saboda mu ji nasihan da sarki zai gaya mana.
Farko a wanga zamani mu nemi ilimi. Farko mu nemi ilimi. Duk wanda ke da ilimi, wallahi bai zuwa ya ɗauki dutse ya jefi ɗan uwan shi. Bai zuwa ya ɗauki, yana da dama, bai zuwa ya ɗauki sanda ya jefi ɗan uwan shi in yana da ilimi. Kai ma ba ka fara zuwa ka ce mai, "Zo ka ɗauki sandan ga ka je ka jefe ni." Sai ka ce mai, "In na ɗauki sandan ga, kai da ka ce in jefi wani, kai zan jefa da shi." Shi yasa a nemi ilimi. In an ka nemi ilimi, wallahi wani bai dukan wani, wani bai zagin wani. Shi yasa yara ina yi musu gargaɗin cewa ga zaɓe na zuwa, kada wani ya zo ya ɗauki 10 cedi ya baka, ya ce don baka da ilimin, ya ce ka je ka jefi ɗan uwan shi. Sai ka ce mai ya kawo ɗan shi guda ku tafi ku yi tare. To in ka ga bai kawo ɗan shi ba, ka san abin da kake yi nan bai da kyau, kai ma ka daina. Shi yasa mun tashi kwana, wasunmu mun tashi kwana. Yanzu ba inda da ka yi ka zo zango, ka ga ɗan zango ya ɗauki dutse ya je ya jefi ɗan uwan shi ko ya yi wani abu. A'a. Domin in bai yi sukurun ba, ya yi karatun Arabiya. Shi yasa mu 'yan zango ba mu da wannan, amma ina yi ma masu yin wannan, ina yi musu fatan cewa Allah ya sa su bari, ba amfani a ciki. Nasiha na kenan.
Jama'a masu kallonmu, na tabbata kun saurari bayanin da mai martaba sarkinmu ya yi mana game da zaman lafiya a zancen zabe. Ana fada cewa in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Sa'an nan kuma ana kuma cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Shi yasa nan za mu gode da sarkinmu. Har wa yau masu kallonmu, kamar yadda muka gaya muku, za mu koma da ku a birnin Kumashi saboda mu koma nuna muku game da harka na jima, yanda ake gudanar da aikinmu na jima, wato aikin gado na Hausawa. Sai ku biyo mu saboda ku ga wannan sana'a mai ban sha'awa.
Na zama turmi sha daka, tunkwal tunkwal kan daka, mai mai da na kogo daka, hayaƙi bi na kogo duka, mai fidda na kogo daka, tun dai da ka nunan baka, la shakka nuna maka, zan karkada yaƙin baka, mai dalle na ce maka, kudan tsando na ce maka, akan kwaɗayi ka hallaka, makwarwa ta tono maka, kurƙel kurƙel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwa. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada shahon ɗaka dodo.
Za mu haɗu da wani mai sana'an fatu wanda ake ce ma jima, shine Yusuf Isa, wanda zai kai mu cikin hanyoyi Da ake yi, wato a ƙarshe a samu ainihin fata. Sai ku kasance da mu.
Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada shaho ɗaka dodo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Danjuma Majema, yanda aka sani kenan. Kuma ina sana'a ne, sana'a na fata. Fatan da ya danganci na dabbobi, kamar abin da ya danganci shanu, rago, rakuma, fatun maciji, fatun kada, fatu na zomaye, duka muna aikin su nan wurin. Kuma inda muke fara aikin nan ne, muna farawa ne in muna zuwa muna ɗaukan fatan nan daga mayanka. Mayanka wanda ake ce mishi Kumasi Abattoir ko kuma filin raguna ana yanka, wurin muke zuwa muke ɗaukan fata. Da mun zo da fatan nan, muna da chemicals daban-daban da muke sawa muke sarrafa fatan.
Da bagaruwan nan, shi ne bagaruwan nan, shi ke bari ya zama leather nan. Ya dye kalan na yayi kaki ne. Bagaruwan kenan. In danye ne da mun zo sai mu wanke daga cikin ruwa gaba ɗaya, sai mu sa magani. Amma in busasshe ne muka kawo, sai mu ɗibi ruwa, ruwan rijiya, sai mu jika. In muka jika, kafin da muka jika shi da maraice, kafin da safe ya jiku. To, in ya jikun nan sai mu je mu
Sai kuka take bakan gizo ya shanye dodo. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada shahon ɗaka dodo. Wai ta ina
Ana ce mai toka. Tokan nan muna gama carbide. Muna gama carbide da toka, sai mu mix, sai mu gama da ruwa, sai mu sa fatan nan ciki. Insha Allah kafin gari ya waye. Wani na nan ya yi 2 days, wani na nan 1 day. Sai mu je mu cire gashin nan. Sai kaga gashin nan na fita.
Nasara da tumbi aka nuna maka dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take bakan gizo ya shanye dodo. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada shahon ɗaka dodo. Al'ummar Najeriya an fa daɗe ana ruwa ƙasa na tsotse.
Wa ana ce mai jima. In aka cire gashin nan, da muke ce mai jiman nan, mun jima mun kare, nan za mu zo mu sa.
'Ya'yan Najeriya, rashawa ta yi mana katutu in yi ce muku. Wayyo. In Allah ya tsine wa mai bayarwa da ci na hanci fa in shaida muku.
Wannan ruwan ana ce mai sari. Ruwan sari. Daga nan ga kuma sa aka sa nan, sa bari gari ya waye. Sa cire, a je kuma a cire naman nan. Za mu je wurin cire naman nan.
Ni na zama naman gashi tsiyan kan wuta a kara.
A tun da yaro mu na yi ne, shi kenan. Yaro mu na yi.
Gari har ma mai akushi. Wata ran zan murmushi a tafarki na gaskiya da nake nusar da shi dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take.
Na ana ce mai kanni. Wurin cire naman sunan shi kenan kanni.
Domin kayi walƙiya ta gwada shahon ɗaka dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take bakan gizo ya shanye ruwa. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada shaho ɗaka dodo. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take bakan gizo ya shanye.
Da ya kan har naman duka ya fita. Muka fidda naman duka, akwai inda kuma za mu je mu sa kuma. Aka cire nama kannin nan, aka cire nama aka kare, nan ga ake zuwa sa, ana ce mai bagaruwa.
Dodo, kan kwaɗayi ka hallaka dodo, makwarwa ta.
Ba ga kan ya zama ba. Wannan magani ana ce mai bagaruwa. Ba ga an cire naman ba. Bagaruwa kenan. Sa cikin bagaruwan nan, sai gari ya waye. Bagaruwan ana gama shi da ruwa ne. Sa ana daka shi na gama shi da ruwa. Sa fatan ciki a jajja, a jajja, sa taushe, washe gari, sa mashe.
Sai kuka take bakan.
Aka sa shi cikin gari ya waye, sa mashe, a mashe shi haka.
Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada shaho ɗaka dodo.
Sanya kuma fata. Sai a sanya kan waya.
Ya haske kore duhu, kana ya sani ya kore jahilcin tsiya. Ya da wuta ba ta zama.
Muka mashe haka sai mu sanya, muka fite cikin magaruwan nan sai mu zo mu sanya kan.
Gaskiya babu haɗin gami da ƙarya kuma ga gaskiya.
Nan zuwa wani awa ya bushe, sai mu cire mu je mu taka.
Mun so kare yan baka Allah. Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwan dodo. Allah.
Da na sanya na ya bushe, yanzu zan taka shi.
Da so da bibi mai gaskiya. Manzan da ya kawo maka shirya ƙarƙashin tafarkin Allah gaskiya. Ya yi nuni kan tarbiya, kana ya azamu kan adalci gaskiya. Ya yi hani kan rashawa, cin hanci da bankiya da ake wa kulliya.
Muna so mu canji shi a wani kala, sai mun sa mai man ga.
Kurkel kurkel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwan dodo. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada shahon daga dodo. Wai ta ina roman yake, yaya makudan yake, balle romo na sa dodo. Wai ta ina sauƙin yake, yaya na wahalar da za ta saka a yi sansa dodo. Kai can.
In ka sa mai man naka, kowane kala ka canja shi. Kana son baki ne, ka mayar da shi baki. Ja, ka mayar da shi ja. Kana son tie and dye, ka mayar da shi tie and dye.
Basa hannu ba.
Ga jan nan. Muka dye muka kare, sai mu mashe mu sanya nan. One hour time ya kuma bushe. Sai mu cire mu je mu taka kamar kana dazu taka na gwada man nan. Muka taka shi, to shi kenan. Sai ya haka. Wannan mun kare shi kenan. Ayi ready.
Al'ummar Najeriya, yaushe za mu gane 'yanci da ke ce da ku? Ya 'ya'yan Najeriya, rashawa ta yi mana katutu in yi ce muku. In Allah ya tsine wa mai bayarwa da ci na hanci fa in shaida muku. Yakin zaɓe za a yi, ƙuri'a kar mu zaɓi mai sinƙe sinƙen ɗaka dodo. Ƙurƙel ƙurƙel zabuwa sai kuka take, bakan gizo ya shanye ruwan dodo. Allah mun gode maka domin kayi walƙiya ta gwada shahon
Muna aikin nan daban-daban. Sa'an nan muka kare aikin nan, akwai waɗanda muke kai musu fatan, kuma akwai masu zuwa nan suna ɗaukan fatan. Misali, in ka je cultural center, za ka samu ana kayan gargajiya da wannan fatan. Sa'an nan za ka je ka iske yaran sukurai kuma na amfani da fatan, suna yin bag, belt da kuma hulluna, wani sa'i da suna jacket. Sa'an nan suna yin table mat, suna ababa da yawa da fatan. Za ka samu kuma bayan wannan, in ka je kamar art center, za ka samu an doki fata an yi ado. In ka duba in ba ka sani ba aka ce maka fata ne, ka yi mamaki. Sa'an nan muna da kuma waɗanda kuma suke zuwa nan ga suke sai suke kayan gargajiya kamar ya sunan shinga sarakai, suna irin wangan da ake sa ma doki, suna ababa da yawa da shi, suna lizami na doki da shi.
Sunana Ali Fatu ba. Na zo Majema na sai fatu saboda ina ɗinkin layu, layu da su. Ka ji ko? Kawa kuma in sai su. Kuma ka gane su kuma ga su ga hannuna gura. Ni ka tumƙawa kuma in ɗumka.
Za ka same suna kuma ya sunan shinga takalma na gargajiya, ana kuma takalma irin wanda ka sani na Turawa da wannan fata. Muna dokan fatan shanu ana bag, ana kuma ya sunan shinga ta algalami. Za ka samu ana sallah kan fatotin da dama. Za ka samu kuma an doki fata an yi gidaje na wuka, an doki an yi ya sunan shingan sarakai, sandunan da sarakai ke yi. Za ka samu an doki fata an yi ababa da yawan da kai baka zaci ba. In ka gani ma da an ce maka fata ne, za ka yi mamaki. Kana duban fata, ya za a yi fata ya zama kaza, alhalin kuma fata ne. Ana kawo muna fata kuma na damusa, shi kuma da muke sarrafawa, ba mu fidda gashi, muna kashe fatan, sai ga fatan ya yi taushi, ana ratayawa gidan sarakai.
Za ka samu kuma fatan maciji. So da yawa kana kallon movie sai ga an doki ana decoration da shi. Fatan maciji duka Allah ya sa ya ba mu iko wannan sarrafa shi. Sa'an nan kuma aikin nan da kaga muna yi fa, aikin ya fara tun zamanin kakanninmu ne, amma asalin aikin Hausawa suka fito da shi daga Najeriya suka zo da shi. Amma yanzu, a halin yanzu, kabilu da dama sun shigo cikin wannan aiki. Kamar misali yanzu zaman mun ga muna da Farfarawa cikinmu, muna da, ya sunan shinga, Dagombawa cikinmu, muna da Gwanjawa cikinmu, muna da kabilu dai na Ghana da dama suna cikin wannan aikin fatan muke aiki, kuma mun gode ma Allah da wannan sana'a.
Allah sarki mai duka gara na zahiri da na sassa.
A ƙarshe, a birnin Kumashi mun tuntuɓi wani samari game da wani irin kalubale suke da shi akan wannan sana'a na jima. Ga abin da ya gaya mana.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. To, dangane da wannan tambaya da aka min na aikinmu, masana'antarmu da ake ce da shi majema, ko kuma aikin fata ko jima. To, kalubale da muke fuskanta a cikin wanga masana'anta namu shine dangane da ainihin mutane da ake ce da su China. Su suka kawo mana cikas cikin wanga aiki namu. Ya bar wanga aiki ya je kasa, ba yanda aka san shi a da ba. Eh, ba yanda aka san shi a da ba. Sun kawo mana kalubale sosai, kusan ma aikin namu ma je mutu. Amma cikin ikon Allah da karfin sarautansa ne yana ciyar da mu gwargwado. Muna ma Allah godiya marasa iyaka. Saboda na farko, kabilan ga da ake ce da su Asanti, makwabtanmu masu wanga gari namu na ainihin Ashanti Region, Kumashi, suna sin fata, suna ababa da dama da shi. Amma zuwan China ya sa irin wannan ababa duka mun rasa. Dangane da takalmi da ake ce da shi Ayie Mpaboa, kaga shi culture ne, shi gargajiya ne, suke sin fata su sarrafa shi yadda suke yin takalma da shi. Suna takalma na zuwa ayie na sarakansu, tun kananan sarakuna har sama duka suna sin fata ne su sarrafa takalma nasu na gargajiya. Amma zuwan China yanzu ya zo, wannan ababa duka mun rasa. Suna leather daban-daban daban-daban daban da ka sani, kowane kala China sun yi shi, sun zo da shi sun wasa cikin kasuwa, ya bar fatan nan namu yanzu kasuwan shi ya je kasa. In ban manta ba, cikin aikin ga aka haifi iyayenmu, kakanninmu, iyayenmu duka cikin aikin ga suka ci, suka sha, suka yi aure, suka haife mu. Akwai wani unguwa da ake ce da shi Asafu. Mun tashi iyayenmu na kai fata wurin nan, ana biyo su ne nan ma zuwa ba su kuɗin ma, ana jiran su yi aikin fatan ma a kwashi a da shi, ana shoe su da shi. Takalma na zamani da ka sani duka da fatan mun ga ake yi su ana yi da shi. Amma China sun zo wanga duka mun zo, sun zo sun rusa muna aiki, sun rusa, mun rasa yanzu yadda za mu yi. To, in ba don Allah ya sa ma an sa aikin fata cikin aikin boko ko ilimi na boko ba, suna sai suna wani ainihin practical da su, suna sin fata suna practical da su. To wannan ma ke taimakon mu ma wurin sin fata. Wannan ke taimake mu ma muke dan samun ma sai fata da dan soka. Eh, wannan ba son na China, suna son na gargajiya ne ma. In ba haka ba da wannan ma mun rasa, wallahi wannan mun rasa. Na biyu kuma she ko masu wuka. In aka ce wuka, bi ma'ana kamar takobi da mashi da sauransu, duka ana sin fata ana yi da shi. Amma duka yanzu China nan ya zo ya zama abin nan. Don abin ma ya samo usuli ne ma ba yau ba ma, inda ake sarrafa fata. Kaga karatu na zaure ma, ainihin karatun zaure, in kai karatun zaure ka sauke ka sauka, in za a baka shahadanka a gargajiyance, ana ainihin allo. In aka yi allo, kaga gashi nan, shine bi ma'ana certificate kenan a turance. Ana mai ado da kwalliya da fata. Amma wayannan duka zuwan China duka an rasa. Takobi da ka ganin shi ana kota na fata, kota. Sannan ainihin gidan, ban san da zan kire shi a Hausance ba, ka san Hausa mu nan na Ghana.
Bi ma'ana inda ake shajjala ainihin ya sunan shi wukan, bi ma'ana gidan shi kenan. Shi ma da fata ake yi. To wannan in ba don ya zama na gargajiya ba a son na China ba, da wayannan duka mun rasa. Da wayannan duka mun rasa. Shi na da ababa da dama dai suna nan. Ababa da dama. Kaga Kur'anin ga ma da ka gani, Kur'ani mai girma sarkakakken abu ne. Ana dokan fata da ka ganin ga, a yi ma ainihin Kur'ani ado. A kovan shi yadda za a yi bai kekkecewa. Kovan shi a mai kwalliya, ka ga ainihin lalle ga fata lalle an sa ma ya sunan shi Kur'ani mai girma. Ya kai shekara aru-aru, ka ga Kur'ani na yana nan inda yake. Amma wayannan duka in ba don ya zama ba a son na China ba, da wayannan duka me an rasa. Ababa dai da dama dai, wasu ma dai sun kwankwanta min. Wasu ma sun kwankwanta min, ka fahimci ko? Shi sa a takaicen takaitawa dai, abin da zan iya faɗi dangane da kalubale da muke fuskanta da ainihin China kenan. Wannan dai gaskiya dai, shi abin da ya zama aka ce mai gargajiya, bi ma'ana culture a turance, shi bai yiwuwa ka sake shi. In ka sake shi, duk wanda ya bar gida, gida ya bar sa. Duk wanda ya bar gida ya bar sa. Fata da ganin shi nan ya samo usuli tun zamanin annabawa, ƙarni da aru, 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 aru. Kaga misali zan yi don a gane dangane da dabbobi da ya halatta a ci naman su, bi ma'ana in suka kwan babu suka zama mushe. To in aka samu wannan fatan nan na mushen nan, maluma sun muna fatawa cewa in aka zo aka jeme shi, aka haɗa shi da bagaruwa, to ya halatta a yi sallah kan wannan fata. Ya halatta ka yi sallah kan wannan fata. An jeme fatan aka, bagaruwan nan sarkakakken abu ne, yana da albarka kuma magani ne, yana jinya iri, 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 iri marasa iyaka. Fata na mushe, na rago, akuya, doki, dabba ne da ya halatta ka ci naman shi. Har in ya kwan babu ya zama mushe, ka samo fatan shi nan ka kawo, aka jeme, aka hada shi, aka garwaya da bagaruwan nan, bi ma'ana aka jeme shi, to ya halatta ka yi sallah kan wannan fata. Yasa gargajiya da ka ganin ga abu ne mai kyau, matuƙar in bai karo da Islama ba, abu ne mai kyau. Saboda shi gudunmuwan da zan yi bara, duk wanda ya sake gargajiya, bi ma'ana ya sake gida kenan, gida ya bar shi.
Jama'a masu kallon mu, kamar yadda sarki ya gaya ma jama'a, in kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Samaruna, ni ma samari ne. Ina jin zan saya a madadin sarkinmu in kara tunasar da 'yan uwayena samaruna a yi hakuri. Wannan shekara siyasa ba fada ba ne. Siyasa, an ce siyasa, siyasa wani abu ne da in mutum ka gane shi, za ka iya ka yi shi a cikin sa'uda. Kada, masu kallonmu, kada mu yadda siyasa ya rarraba mu. Siyasa abin da zai zo ne ya wuce. Ko kada mu bari a yi amfani da damanmu. Kamar yadda cikin magana sarkinmu mai martaba ya ce, in ya baka kuɗi ya ce ma kamar ka tafi ko ka zo ka je ka yi fada, sai ka ce mai ya kawo yaron shi ku tafi tare. In bai kawo yaron shi ba, shi ka san kamar abin ba gaskiya. Kada mu saura a mai da mu hawiya, ana amfani da mu, bayan an kare amfani da mu sai a rataya mu. Jama'a masu kallon mu, siyasa ba fada ba ne. Shi yasa muna roko don Allah don Annabi, lokacin siyasa ya kai, mu yi kokari, mu yi kokari mu san yadda za mu yi zaman lafiya ya zo kasanmu. Kuma muna roƙon Allah ya sa mu gudanar da wannan siyasa lafiya. Masu kallon mu, har wa yau za mu gode muku da irin sakonni da kuke kawo mana. Muna yabawa da sakonnin da kuke kawo mana. Muna ganin sakonninku Ghana da Najeriya da ko'ina duka, manyanmu suna gode muku, muna yabawa da ku. Sai ku ringa kasancewa da mu a ko ba yaushe akan wannan shiri mai albarka na Gargajiyarmu a Yau, wanda ko ba yaushe za mu ringa kawo muku lamari na gargajiya a ko ba yaushe. A nan za mu kawo ƙarshen shirinmu. A madadin ma'aikatan Gaskiya TV duka, ni ne naku Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wais nake gabatar muku da wannan shiri na Gargajiyarmu a Yau. Sai mu hadu a sabon mako kuma Wanda in Allah ya kai mu za mu kawo muku sabon shiri kuma na Gargajiyarmu a Yau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.